Honorable Darda'u Maikuɗi, shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ya halarci taron ƙaddamar da gasar ƙwallon ƙafa a garin Jangehe Jino Ward. A yayin da ya saka kofi domin ƙara ma 'yan ƙwallon ƙwarin gwiwa tare da sada zumunci da ƙara haɗin kai ga al'ummar yankin Jino Ward. 'Yan wasan ƙwallon ƙafan sun nuna jin daɗinsu da farin ciki a bisa wannan kofi da aka sa musu. Daga ƙarshe sun yi godiya da nuna jin daɗinsu dangane da wannan gagarumin kofi da Honorable Darda'u Maikuɗi ya sa musu domin ƙara danƙon zumunci ga al'ummar yankin. Ga shi dai kamar yadda kuke gani.
Sallallahu sunana Muhammad, a matsayina na player ga wannan filin, ina nuna farin ciki na Honorable, wannan kofi da aka sanya na sada zumunta wanda aka harhaɗo ƙauyuka da dama, garuruwa da dama, dalilin mu nuna farin ciki a haɗa juna gaba ɗaya uwa sada zumunci. A matsayina na player na wannan filin, ina farin cikin wannan rana da Allah ya sa Honorable ya zo ya ba mu kofi, ya gwada shi, ya da kowane coach da team ɗin shi ya zama ya tabbatar da ƙwallo za a buga ta ba tare da wasa ba. Kofi duk wanda ya ci za a bashi, ba wani munamuna, saboda da an fara buga kofin ne ana tunanin kofi bai zo ba, amma yau Honorable da kanshi ya zo ya kawo kofi da hannun shi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi. Matsayin mu na players muna nuna farin ciki. Allah Ubangiji ya ba mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Comrade Rabi Shafi'u Jangefe, shugaban muryar matasan garin Jangefe nan Jinawar Katara Local Government. Gaskiya na yi farin ciki sosai da wannan kofi da Honorable Darda'u Mai Kuɗi Jangefe ya sa mana, saboda kofi ne wanda muke buga, wanda ana buga wasa cikin hankali kwance. Muna ƙara yin fatan alheri, kuma muna ƙara roƙon Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Da fatan Allah ya ci gaba da taimaka masa da ayyukansa na alkhairi. Allah ya sa kuma wannan mulki da shi, Allah ya sa su gama lafiya. Allah ya ƙara masa ci gaba baki ɗaya. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Daddawa Mai Kuɗi, ni ne kansila na Jino Ward kuma council leader na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Makasudin zuwa na nan Jangefe, tunda Jangefe ma garina ne. So saboda akwai wani wasa, wani competition da muka haɗa na sada zumunci na matasa da suke yi nan ƙasar Jino. Akwai ƙoƙarin samun musu da kofi wanda za su haɗa don a sada zumunci a tsakanin matasa. Kuma cikin ikon Allah, kamar da ni alƙawari, ga wannan kofi nan na kawo masu yanzu, kuma an ƙaddamar da shi. Illa iyaka ranar final za mu zo. Zan gayyato duk wanda ya kamata mu gayyato, mu zo mu taya shi club ɗin da ya ɗauki wannan kofi murna da sauran kyaututtukan da za su biyo baya. Hakika ina so in yi amfani da wannan damar in kira gare mu da kuma manyanmu wanda suke 'yan siyasa wajen ganin cewa musamman harkar matasa da ta shafi wasanni ana kula da ita sosai, saboda tana ɗinke zumunci. Yanzu ka ɗauka kamar shi yanzu wannan, aƙalla akwai kusan club takwas. Kowane club aka samu a cikin kowane gari da ke ƙasar Jino kaf an ɗauko mutum biyu cikin shi an haɗa, sannan aka haɗa club guda. Haka aka haɗa su, aka haɗa su suka kai club takwas. To idan ka ɗauki wannan, kaga kowane club ya ɗauki wannan kofi, akwai kowane ɗan kowane gari cikin wannan club ɗin. Kaga hakan zai taimaka wajen sada zumunci, madadin a ce misali ya zama idan da a ce gari da gari ne ake yi, kila wani garin ya ɗauki kofin, wani bai ɗauka ba, ana iya ganin kila wani referee kila ya busa wani abu ba daidai ba, ko ga an yi ha'inci, ai gari kaza shine ya zo ya aka yi amfani da wani referee suka zo suka yi winning ɗin ɓangare ko kuma wani gari kaza. To kaga yanzu tunda Allah ya sa ga yadda aka tsara abun, duk babu wannan, zai zama na abin da zai haɗa kawai shine zumunci. Muna yi ma Allah godiya ƙwarai da gaske da ya bamu wannan dama ta gudanar da shi ƙaddamar da wannan kofi da sauran abubuwan da su biyo baya. Muna roƙon Allah ya ƙara bamu damar da za mu ƙara taimaka ma matasa ta kowace fuska, mu tabbatar da cewa muna tafiya da su, musamman fagen siyasa. Allah shi mana jagora, Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu. Godiya ta musamman ga shi shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da irin damammakin da muke samu wurin shi Honorable Bala Garba Tsalle, da damar da yake bamu wajen ganin cewa mu kansiloli mun yi abin da ya kamata a mazaɓunmu bakin gwargwado. Mun tabbata hakan yana da alaƙa da kyakkyawan shugabancin shi da yake yi na ita wannan ƙaramar hukuma ta Ɓatagarawa. Muna roƙon Allah ya ƙara bamu nasarori kuma ya ƙara kare mu, ya ƙara kare mu a yankunan mu daga wannan matsala ta tsaro. Ubangiji Allah shi mana jagora, Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.